Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako zuwa ga Adam A. Zango da kuma 'yan Hausa fim, 'yan Kannywood. A Adamu A. Zango, sunana Ahmad na Madina, ɗan garin Jos. A kwanan baya ka fito ka rantse da Alƙur'ani, ka ce kai ba ka ludu kuma ba a ludu da kai. Ka rantse da Alƙur'ani. To mu musulmai ne, mun yi imani da Alƙur'ani, littafin Allah ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alƙur'ani. Mun yadda wallahi ba ka yi tunda ka rantse da Allah. Kuma Adamu Zango, muna kyautata ma zato, Allah ya shirye ka, ka daina wannan Hausa fim ɗin, Allah ya kawo maka wata sana'an da tafi wannan. Amma Adamu Zango, ka fito ka kare mutuncinka ne da iyalanka da iyayenka da kanka. So to me yasa 'yan uwanninka 'yan Hausa fim ba za su fito su ma su rantse da Allah kamar yadda kai ma ka rantse ba? Tunda kai ka fi da yawa ɗaukaka, ka fito ka rantse. To sannan kuma a platform nan ina so in ma 'yan fim gaba ɗaya, 'yan fim tambaya guda shida. Tambayoyin barnan da ake Hausa fim a cikin guda 100 ga guda shida. A masana'antar Hausa fim ana shirka, ana ludu, ana lesbian, ana kawalci, ana zinace-zinace, ana yin shaye-shaye. Abu guda shida na ce mutum ya fito ya rantse da Allah ya ce a cikin guda shidan nan baya ko ɗaya. Kuma ni ban fito na ce ga wani ɗan Hausa fim yana ludu ba ko yana kaza, a'a. Abdallah Hamdas ya ce manya daga cikin 'yan masana'antar Kannywood su ne suke promoting ɗin ɓarna, promoting ɗin homosexual, lesbian da kuma kawalci. Kuma a gaban Sheikh Malam Aminu Daurawa ya faɗa, tambayan shi aka yi, faɗa gaskiya ya faɗa. Sai na ce wanda yake so ya ji sunayen wanda Abdallah Hamdas ya kasa faɗa, zan faɗa sunayensu. Na ce kuma su ji tsoron Allah. Kuma yau ko shaidan zina ne sai ka kawo shaidu huɗu na zine, ka kawo shaidu huɗu daga waje daban-daban, balle ka kama mutum ka ce yana luɗu ko abun nan. So promoting ya ce, mutane suna ta kira na ana ta abun nan, promoting ya ce, maganan gaskiya kenan. Kuma Adamu Zango, ni you know me, you know me, ga tsohon hoton mu ma da kai a Lagos muka yi lokacin da ka zo Grazila One Time Show, mun je Like, mun je Iddo, ka je show a 2020 lokacin kafin a fara coronavirus. So kuma ina maka fatan alkhairi, Adamu Zango. Sannan kuma yan Hausa fim, mu fatan shirya muke muku. Kuma wallahi tallahi, da wanda suke razana ni za a kashe ni, za a kai ni kotu, za a mun menene, ba da kowa kuka dogara ba. Yan fim kun dogara da yan siyasa ne kawai, saboda wani yana ma wani 'yan siyasa kawalci, in abu ya faru za a zo amma a ce an kama mutum ko a mai, shi yasa ake tsoron ku. To ni na dogara da Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ƙaunar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da shi kaɗai na dogara, ba wanda ya isa mun komai wallahi. Kuma fitowa ne nake faɗan gaskiya. Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci wanda namijin da yake kwaikwayon mata a Hausa fim. Gashi reality a fili, a Hausa fim namiji baya sa zani, ba sa shigan mata su yi maganan mata su fito a 'yan daudu. Mace ba ta shigan maza a bidiyo ta yi shigan maza, ku ce kuma ba za a faɗa ba. 'Yan siyasan nan da suke kare ku na Najeriya, ga Zamfara, Zamfara ana kashe bayin Allah, bandit da komai suna kashe bayin Allah, wani mataki kuka ɗauka? Ga Maiduguri ana barnan da aka yi na Boko Haram, wani mataki 'yan siyasan suka ɗauka? Sai 'yan fim an fito an faɗa gaskiya akan su, ku ce za ku zo ku kama mutum. 'Yan fim ɗin nan mutane kuna ba su muhimmanci sosai fiye da malamai. Yau idan malamin Allah ya zo, wallahi ba a cincirudo a zo, ba a abin nan a zo ganin sa. Amma in dan fim ya zo, an dinga so a yi hoto da shi, a yi mai. Kuma mutane, kuma kuna 'yan kallo, kuma kuna promoting din homosexual da lesbian da kawalci. Kai ma in ka kalla fim ɗin, kai ma ka promoting wannan barnan. Kuma wallahi tallahi ba za mu daina faɗan wannan gasken ba, ba za mu iya hana ku daina fim ba, amma kuma ba ku isa ku hana mu faɗan gaskiya ba. Kuma Allah na tare da mai gaskiya a duk inda ike. Kuma in sha mu Allahu, yanda Allah ya karya mutanen Annabi Lut, sai Allah ya karya Hausa fim Kannywood. In sha mu Allahu sai an zo an daina yin Hausa fim. Barnan da Yahudawan yamma suka mana, Turawa da suka shigo Najeriya, wallahi bai kai barnan da 'yan Hausa fim suka mana ba. Yaro na kallon Hausa fim a cikin gida da shi da ma'aifiyarsa, za ta aike shi ma ga yana ununi, yana ɓata rai. Kun nuna ma mutane kawai ba maganan tarbiyya, kun rushe mana tarbiyya. Mace idan tana fim, mace idan ana kallon fim, duk matan nan kuka nuna ma 'yan matan mu zuwa gidan boka.
Da mata yanda za ta yi ta yi ƙarya a gidansu ta je wani waje, duk ku kuka nuna mana. So saboda haka, amma Allah ya shirye ku, muna muku fatan shirya. Allah isa ku fahimta, Allah ya ɗaura ku akan hanya madaidaiciya. Amma ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, akwai madakata wallahi. Kuma mata, duk wannan kuɗin da kuke zuwa wani ya baki miliyan 10 ya siya miki mota, biya miki haji, ki ji tsoron Allah, sai Allah ya tambaye ki da abin da kika kashe da yanda kika samu, sai Allah ya tambaye ki. Ki ji tsoron Allah, ke ma 'yar Hausa fim, ki yi aure ya fi miki. So shine naku Ahmad na Madina. Final din ake kan bugawa wallahi, ba abin da kuka isa kuma wallahi. Kuma Allah na tare da mai gaskiya. Kuma jama'a, a kwanan baya na babba da namban waya, na ce duk wanda yake neman ƙarin bayani i kira ni, in Allah ya da zan fayyace mai ga abubuwan. Kuma zan daɗa ba da namban wayan 07068208004. Kuma an kira ni daga wajaje da dama, akwai wanda suka mun gyara na yi kuskure. Kuma wannan abun idan ba daidai nake yi ba, za ku iya faɗa mun sai a daina. Duk abin da Allah ya ce a yi sai a yi, wanda kuma Annabi sallallahu ya ce mu yi ko kan mi, duk wallahi za mu bari. Wannan faɗan gaskiyan da nake, malamai kuna ji ai, in ba gaskiya nake faɗa ba ku gaya mana sai mu daina, shikenan kawai. Amma ina jiran ya safin ku bani wannan amsan faɗa na tambaye ku.